الأليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Yawwa musulmi waɗanda suke halarce da waɗanda za su kalle mu su saurare mu a kafafen sada zumunta na zamani, ina muna cikakkiyar gaisuwa ta addinin musulunci, gaisuwa mai albarka kuma mai tsalki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna yammacin Lahadi, 7 ga watan Jumada Asaniya, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1446, wanda ya daidai da 8 ga watan Disamba, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2024. Allah Maɗaukakin sarki ya sake dawowa da mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan ranar ta Lahadi. Da fatar Allah Maɗaukakin sarki ya yi muna jagora a cikin karatunmu. Wannan shine zama na 27, karatu na 27, kuma kaset na 27 a cikin tafsirinmu na Suratul Isra, wanda wancan satin muka so mu tafsir daga aya ta 4 ko? Wanda ina son Alaramma ya maimaita mini wannan ayar ta 4 ta kadai, wa qadaina ila bani Isra'il.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا.
To anan Allah maɗaukakin sarki ya karantar da mu akan wani hukunci wanda ya hukunta akan Banu Isra'il, wanda wancan satin na yi gabatarwa ga Tafsirin kusan ayoyi 5 waɗanda duka suna tattauna wani sha'ani ne mai girma da zai faru game da Banu Isra'il, wanda a ciki na tabbatar da cewa gabaninmu iya fahimtar ma'anar waɗannan ayoyin, kuma ya zan mu samu ma'anarsu wadda take mafi inganta, dole ne mu koma ma tarihin su Banu Isra'ila ɗin, domin wani hukunci ne da Allah ya yi a cikin littafi. Wasu malamai suka ce a cikin Lauhul Mahfuz, wasu malamai suka ce a cikin Attaura, wasu malamai suka ce a cikin Alkur'ani, cewa Allah ya ɗauki alkawali wa Banu Isra'il cewa zai ba su dama su yi ƙarfi har sau biyu, su kasance sun fi kowa ƙarfi a duniya. Kuma wala ta'allun na uluwan kabira, kuma za su samu ɗaukaka ɗaukaka wadda take mai girma. Sannan a cikin kowace daga cikin ɗaukakan in sun same ta, kuma ya yi musu alkawali cewa la tufsidun na fil ardi, za ku yi barna a cikin ƙasa. Wato Allah zai ba Banu Isra'ila ƙarfin da ba wanda yake da shi a wannan zamanin, su yi amfani da wannan ƙarfin wajen saba ma Allah, wajen ayyuka na zalunci, maimakon su yi amfani da shi wajen gode ma wanda ya ba su ƙarfin, sai su koma suna amfani da ƙarfin wajen zalunci da takabburanci, suna ƙoƙarin karkatar da duniya zuwa ga bautar wani abu wanda ba Allah ba, suna ƙoƙarin faɗa da bautar Allah dukkanin faɗa. To malamai sai suka yi saɓani, wannan ya ce ai ya faru ne lokacin kashe Annabi Yahaya da Annabi Zakariya, lokacin Bukta Nasar, lokacin wa, lokacin wa. To akwai magana wadda ni tafi tsaya min, tafi kwanta mini daga cikin ra'ayoyin, wadda labudda in ɗauko tarihin Banu Isra'ila tun farko domin in iya fitowa da abin da nake nufi ga fili, saboda gada in faɗi nawa kurum in wuce. Kun san yadda Najeriya ta kasance yau ko? Ta kasance wani gida na mayar da raddi maimakin gidan karantarwa. Maimakin malamai su himmantu da karantarwa, sai zan sun himmantu da mayar da rudud. Wani ya ce kaza, a mishi raddi. Har an waye gari ɗalibai waɗanda ba su shiga makaranta ba ma sun tsinci karatu a cikin kaset-kaset da wuraren wa'azi, su ma yanzu sun naɗa kansu sun dawo suna mayar da raddi wa malamai waɗanda sun fi su ilimi, sun fi su karatu, sun ma fi su tsoron Allah. Har ta kai ga wani yanzu zai iya buɗe baki ya dubi wani magabaci shekara 800 da suka wuce ko 900 ko 1000 ya ce jahili ne. Wannan kalmar ta jahili ne ta shiga bakunan mutane a Najeriya matuka, da ya buɗe baki jahili ne. To yana da kyau mu ɗauki tarihin su Banu Isra'ila ɗin. Banu Isra'il tushen asalinsu yana komawa ne zuwa ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, Khalilur Rahman, wanda da su da Larabawa tushensu ɗaya ne, kakansu ɗaya ne, shine Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Annabi Ibrahim shi ya haifi Annabi Ismail, wanda Annabi Ismail shine kakan Larabawa. Sannan ya haifi Annabi Ishaq. Annabi Ishaq ya haifi Annabi Yaqub. Annabi Yaqub kuma shi ake kira Isra'il. Ana kira shi Yaqub kuma ana kira shi Isra'il. Za mu zo mu ji abin da malamai suka ambata dalilin da yasa ake kira shi da suna Yaqub. Kamar asali shine sunan shi na Isra'il. Banu Isra'ila kuma su ne 'ya'yan Isra'il waɗanda suka fito ta tsatson Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam, su ne Banu Isra'il. To idan muka ɗauko tun daga Annabi Ibrahim, wanda Annabi Ibrahim an haife shi ne a wani gari da ake kira Haran.
Harran, wanda yake yana cikin daular Babila, daula ta Babila, a cikin wani city, wani babban gari da ake kira Babil, wanda wani gari ne wanda a can da yake kusa a matsayin shine hedikwata ta duniya. Akwai kangararrun mutane da dama a ciki, ga tsafe-tsafe, ga bautar abubuwa daban-daban. Yana daga cikin abubuwan da suke bauta ma, suna bauta ma taurari. Akwai masu bautar rana, akwai masu bautar wata, akwai masu bautar sauran taurari. Sa'an nan suna bauta ma gumaka daban-daban. Don haka gari ne da yake cike da gumaka. Sa'an nan akwai wani gini wanda ke mai matuƙar girman gaske, wanda a lokacin babu ginin da ya tsawon shi. Yana cikin skyscrapers na wannan zamanin, dogayen gini wanda ɗaki ne na bauta, bautar gumaka da wuta, wanda abinda yau suke kiran shi Tower of Babel. Tower of Babel. Archaeologists na wannan zamanin shekaru ɗaruruwa sun yi ta bincike, sun yi ta bincike kan su gano wannan ginin da Tower of Babel ɗin. Wani irin babban gini ne wanda yana nuna ƙarfin iko da ƙarfin mulki. Lokacin da aka haifi Annabi Ibrahim, wanda yake riƙe da sarautar wannan garin, malaman tarihi sun ce sunan shi Namrud. Namrud shi ne wanda yake riƙe da sarautar wannan ƙasar gabaki ɗaya, wadda ƙasa ce mai faɗin gaske, ta haɗa gurare da dama. Yanzu garin na Babil yana nan cikin ƙasar Iraki, kilomita wuraren 83 a kudancin garin Bagadad. Mun san Bagadad shine headquarter ko ta Iraki a yau. To idan ka yi kudu daga Iraki kilomita 83 za ka cimma garin. Yana nan yanzu haka an canza mishi suna, ana kira shi Alhilla, Madinatul Hilla. To shine ainihin babban garin na Babil, inda duk wani takadari nan yake, matsafa nan suke. Wannan kissar mata mala'ikun nan Haruta da wa Maruta ko? Kun ga Babila suke. Alaranmu ba mu aya a cikin Suratul Baqara.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
To kun ji wannan kisa ce ta tsafi ko sihiri. Allah Maɗaukakin sarki da kanshi yake bayar da labari a cikin Ƙur'ani. Ya ce wa ma'unzila ala malakaini bi Babila, sai aka ce bi Babila, a garin Babil, wanda a wannan garin na aka haifi Annabi Ibrahim. Don haka Annabi Ibrahim an haife shi a gari wanda yake mai matuƙar wahalar zama.
Masarauta ce mai girma wadda ita su ne super powers of the world a wannan lokacin. Ya taso a cikin garin, ya tarar da su suna bautar gumaka daban-daban, wasu na bautar wuta, wasu na bautar taurari daban-daban, wanda bautar taurari yana daga cikin abubuwan da tarihi tabbatacce ya tabbatar ga mutanen ƙasar ta Babil. Suna da taurari daban-daban da sunayen gumaka daban-daban da suke bauta ma. Akwai zane-zane da aka tono a wannan gurin da hotuna daban-daban, waɗanda waɗannan zane-zanen da hotunan yau an maishe su sun zama baji na wasu al'amura ko wasu ƙasashe daga cikin musamman ƙasashen kafirai. Sunayen waɗannan gumaka an ɗauke su an laƙaba su ga sunayen abubuwa da dama da muke ta'ammali da su. Baka sani ba kana faɗin sunan wani abu, alhali sunan wani gumki ne kake faɗi. In ma za ka laƙabta ma wani mutum wannan sunan, to sunan wani gumki ne. To mutane ne matsafa na ƙarshe, matsafa na gaske. Don haka an haifi Annabi Ibrahim a ciki, kuma suna yawan bautar gumaka. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya tashi a cikinsu. Da suke doron ƙasa ma a wannan zamanin duk kafirai ne, babu musulmi ko ɗaya. Ya ce suwa Ibrahim Alkhalil, in banda Annabi Ibrahim wanda yake Alkhalil, majidaɗin Allah, wa mar'atuhu, da matar shi Sara, wa ibnu aqihi, da ɗan ɗan uwan shi, ko kuma wa ibnu ammihi, da ɗan ɗan ammi ne, shine Annabi Lut alaihi salatu wassalam. Yace waɗannan a wannan zamanin su kaɗai suke bauta ma Allah. To farkon lamari ma Annabi Ibrahim ya taso ya ga suna bautar gumaka da taurari. Ya tsaya ya amfani da hankalin da Allah ya mishi cewa waɗannan gumakan fa, jama'a fa, sassaƙa su aka yi. Ya za ka bauta mu abin da kake kai ka sassaƙa shi da kanka? Waɗannan taurarin kuma in safiya ta waye za ka ga taurari waɗancan sun ɓace, wasu sun fito da rana, ko rana ta fito, in dare ya yi kuma za ka ga wata ya fito. Kwanakin da babu watan fa za ka ga taurari sun cika sama cunkusko. To ai shi ko ya kamata Ubangiji ya kasance dawwamamme, bai huduwa sannan ya ɓace. Don haka Annabi Ibrahim ya shiga cikin lissafi, daga ƙarshe dai ya gane cewa babu macancancin bauta da gaskiya face Allah. Don haka ya tashi ma ya fara wa'azi ga al'umma shi cewa ba abubuwan nan da kuke bauta maku ba gaskiya ba ne. Idan muka je a cikin Suratul Safat, Allah maɗaukakin sarki yana cewa wala qad atina Ibrahima rushdahu.
ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين.
Allah maɗaukakin sarki ya ce wala qad atina Ibrahima rushdahu, tabbas mun baiwa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam rushdahu, wato shari'a ce. Suratul Anbiya ne kon ba Suratul Safat ba. Mun baiwa Annabi Ibrahim shari'a ce. Allah ya lurar da shi, ya ganar da shi abin da ake bauta ma ba gaskiya ba ne. Gashi yana saurayi. Allah ya ce min qabl wa kunna bihi alimin, kuma mu masana ne game da Annabi Ibrahim. Mun san irin yadda zai gwagwarmaya a cikin rayuwar shi, ko mun san ƙarshen abin da rayuwar shi za ta kasance da kuma irin amfanin da rayuwar shi za ta yi a doron ƙasa. Domin kuturar da Allah ya aiko Annabi Ibrahim, dukkanin wasu manzanni da Allah ya aiko, ya baiwa littafi, ya baiwa shari'a, ga baki ɗayansu cikin zuri'ar Annabi Ibrahim suka fito. Sannan dukkanin addinai sun koma ne suna jujjuyawa ne dai su gangara su koma zuwa ga addinin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya san da cewa Annabi Ibrahim zai kasance uban manzanni, kuma zai kasance wani tauraro, wata shiriya zuwa ga talikai ga baki ɗaya. To Annabi Ibrahim ya ga iyayen shi da 'yan uwa ana bauta ma gumaka da taurari, kowa da gunkin da yake bauta ma.
Kowa da tauraron da yake bauta ma. Don haka sai ya shiga musu wa'azi. Iz qala li abihi wa qaumihi.
إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون.
Iz qala li abihi, a lokacin da ya ce ma mahaifin shi, mahaifin Annabi Ibrahim shine Azara bin Nasil Qur'an, wa qaumihi, da kuma jama'a dai, ma hadhihi tamasil, shin waɗanne irin menene waɗannan kuma at-tamasil, gumaka, statue, gumaka, allati antum laha akifun, waɗanda kuka zamo gare su kuna masu lizimta. Yana nunin gumaka ce kuma waɗannan ko menene waɗannan? Sai kiran su ma da sunan aliha ko wani suna mai kyau, sai kira su tamasil, wasu sassaƙe-sassaƙe da kuma ƙere-ƙere da kuka yi da kanku, kuka dawo yanzu kun lizimce su dare da rana, kuna ta bauta musu, kuna ta bauta musu, kune musu hidima. Ku fa kuka ƙera waɗannan abubuwan kuma ku dawo kuna bauta musu. Annabi Ibrahim ne musu inkari. To gari ne wanda yake mai matuƙar girman gaske, wanda ko a yanzu garin ya bunƙasa, ya faɗaɗa, zai kai girman kamar irin ka game Sokoto South da Sokoto North guda shida, guda biyar zuwa shida. Menene girman Sokoto South? Ba wanda ya sani. Girman kilomita 41, wato 41 kilomita square. Sokoto North kuma 51 kilomita square. Kun ga North ta girma ko? Idan ka haɗe 92 square kilometers. To garin Babil shi kuma a yau yana matsayin 518 kilometer square. Da za ka game Sokoto South da Sokoto North kalunka su sau biyar zuwa shida, shine girman garin. Kaga babban gari ne matuƙa. To wannan garin ya cika da mutane masu bautar gumaka, an yi shekaru aru-aru. Sannan ga ka saurayi ka fito ka nemi musu wa'azi, kana faɗin ma hazihi tamasil, menene waɗannan fotunan, waɗannan gumaka, waɗannan sassaƙe-sassaƙe da kuka zama kuna bauta ma? Kaga abu ne mai wahala. To amma da yake Annabi Ibrahim mutumin kirki ne tun yana ƙarami, da ya tambayar ba su zarge shi ba, sai suka ba shi ansa. Ƙalu wajadna aba'ana.
قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين.
Suka ce lalle mu mun samu iyayenmu laha abidin, suna masu bauta ga waɗannan gumakan. Wato mu ba wani dalili gare mu, ba mu da wani dalili, abin sani kawai mun samu iyayenmu suna yi, mu ma muka juna aka ci gaba da yi. Don haka Annabi Ibrahim sai ya mai musu da martani.
قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين.
Annabi Ibrahim ya ce in dai lamari ko haka yake, to laqad kuntum, lalle ku kun zamo, antum wa aba'ukum, ku da iyayen nan naku da kuka gada wajen bautar gumaka, fi dalalin mubin, kuna cikin batawa da take bayyananniya. Wancan ya dubi wannan, wannan ya dubi wannan, kai ku dubi wannan yaron irin abin da yake faɗa wa mutane. Yana nuna musu to ku kuna bauta mu abin da bai amfana ku, idan cuta ta zo muku bai iya ture muku ita. Ku dube su ku gani, ku kuka sassaka su. Annabi Ibrahim yana wowutar da gumakan. Sai wasu daga cikin suka ce kai wasa ce yake yi, wasu suka ce a'a da gaske ne fa yake yi. Don haka sai suka yi tambaya, ƙalu a ji itana.
قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين.
Suka ce shin a ji ita na bil haƙƙi, ka zo muna ne da gaskiya? Shin abin da kake faɗi wai da gaske ne, gaskiya ce? Am anta min la'ibin, ko kuma kana cikin masu wasa? In dai wasa ce kake muna to ba mu son irin wannan wasan.
Ka tsallake red line, akwai layin da aka jaja, to kana son ka tsallaka shi. Ba a wasa da iyayen giji, ba a wasa da gumaka. Don haka Annabi Ibrahim ya mayar musu da amsa.
قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلكم من الشاهدين.
Ƙala, Annabi Ibrahim ya ce, bal a'aha, gaskiya ce nake faɗa muku, haƙƙul yaƙini, kuma ina tabbatar muku rabbukum rabbu samawati wal ard, Ubangijinku shine ubangijin sammai da ƙasai, ubangijin sammai da ƙasa, allazi fatarahunna, wanda shi ya ƙaga halittarsu, ba kwaikwayo yayi ba. Kaga duk abin da za ka yi a duniya yau kwaikwayon wani kai, akwai wanda ya riga ka ko? To shi Allah a halittun shi ba kwaikwayo yake yi ba, shi yake ƙaga halittar da can ba ta ba misalinta, sai ya ƙaƙo ta, sannan kuma ya halicce ta. To Ubangiji shine wanda ya halicci sammai da ƙasa. Mu dubi girman samman ko mu dubi girman ƙasa ko? Ka dibi yadda za ka yi ta yawo, kai ta yawo shekara da shekaru kana zagayen duniya, sai fa ya kasance akwai inda ka shiga da inda baka shiga ba. Amma ba mai cewa ya game duniya ko da yawo. To duk inda za ka shiga kuma sai an waye gari akwai inda baka shiga ba. To wannan duniyar karama ce idan aka kwatanta ta da sammai. To Ubangijin da ya ƙaga halittar sammai da kuma ƙasa, wa ana ala zalikum min shahidin, ya ce kuma ni akan waɗannan abubuwan da na faɗa muku ina cikin waɗanda suke masu ba da shaida. Ni na tabbata Allah shi kaɗai cancanta a bauta ma, don ku shi ya halicci dukkanin waɗannan halittu.
وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين.
To ana haka Annabi Ibrahim yana musu wa'azi, amma kuma a banza, ko an kira su ba su karɓawa. Ran nan dai Annabi Ibrahim ya gaji, ya hasala da abin da suke yi, sai ce watallahi, kuma ina rantsuwa da Allah, la'akidanna asnamakum, sai na shirya wani plan, wani makirci ga waɗannan iyayen gidajen naku. Akwai abin da zan shirya musu wanda zai nuna muku cewa ba su ya kamata ku bauta ma ba. Ba da an tuwallu mudbirin, kuma zan yi haka bayan kun juya kuna masu ba da baya, bi ma'ana bayan kun bar gari, kun fita bayan gari wajen ibadodinku. Domin mutanen Babil a lokacin suna da lokuta na ibada. Akwai lokuta waɗanda suka ware na ibadodi, idodinsu. Akwai idodin da ake yi na bukukuwan bauta ma taurari, akwai kuma waɗanda ake yi na bukukuwan bauta ma gumaka, wanda har yau akwai tarihin waɗannan idodin nasu. Domin al'umma ce fa mai girma, suna da tsarin rubutu wanda suke yi. Har yanzu ana karatu wannan rubutun da lissafinsu da komai, har yau akwai shi, kuma ana iya karantawa a fahimci abin da suke nufi. Suna da lambobi daga 1, 2, 3 har zuwa 100, duka suna da waɗannan lambobin. Sukan haɗa su fidda dubu, su fidda ma miliyan. Sannan suna da lissafin wata, suna da shekaru kamar yadda muke da su a yanzu. Sai dai nasu wata tsarin ba irin namu ba ne. Yau kun ga mu musulmi muna amfani da wata wannan na sama ko? Wanda a turanci suke kira abin ga lunar calendar ko? Lissafi na wata wannan da yake sama. Su kuma Turawa ƙasashen yamma suna amfani da wani solar calendar ko? Mu muna da lunar year, su kuma suna da tropical year. To su waɗannan mutanen na Babil suna amfani da kalanda wadda ake kira lunisolar calendar. Comics ne, wata suke dubi sama, in ya fito gobe 1 ga wata. An gane wannan? 2 ga wata, 3 ga wata, 4 ga wata. To amma shekarun wata wadda musulunci ke amfani da su Ai kwanakin ba su kai shekarun na January, February ba na rana ba ko? Shekarun musulunci kwana 354 ne. Shekarun turawa fa kwana 365 da awa 5 da minti 45 da saka 48 su a kwana ɗaya ga solar calendar. Don haka akwai bambancin kwana 11 da kusa awa 5 da wani abu duk shekara. To sukan tara waɗannan kwanakin sai su ƙara wata na 13. In an kai wasu watanni su ga kwana 11, 11, 11, in sun ka kai shekara 3 sai su ce sun kai kwana 30, sai a ƙara wani wata na 13. An gane? Domin shekarunsu su dace da shekarun rana. Kaga luna iya suke unhwani da shi, to amma kuma suna ƙara wannan shekaran wadda suke mai da lissafin rana, wata ya koma ga lissafin rana. A wannan lokacin ya kasance kenan suna kuma kallon kalanda ta rana, sai zamantar lunisolar kalanda da shi suke amfani. Akwai watanni waɗanda suke zuwa su yi bautan gumaka a cikinsu, kamar watan tsakanin watan March da watan April, an san da cewa suna fita su yi irin wannan bautar. Akwai dai ga sunan sukan fita su yi baututtuka da dama. Akwai bukukuwan da ake fita na tsiraici da batsa, wanda sarki zai fito gaban mutane da sarauniya ya sadu da ita gaban mutane, kamar dai abin da kuka ga yau Yahuda na ta rayawa. Da yawan wasu al'adodi da kuke da aka yi wannan lokacin su ne yau ake rayawa. Symbol symbol na lokacin su ne, sunayen gumakan an haddace su ne ake kira abubuwa da dama da su. Waɗannan planet ɗin duka sunayen gumaka ne ko? Idan muka duba tun daga planet ta farko har planet ta takwas har ta tara wadda yau suka ce sun gano ba ta cikin planet, duniyoyi duka sunayen wasu gumaka ne, su Earth, su Saturn, su Jupiter, su Saturn, su ga sunan su Mercury, duka sunayen gumaka ne. Sannan su January, February, March, April, May, June, waɗannan shida ɗin gabaki ɗaya sunayen gumaka ne. To suna da lokuta waɗanda dai suke baututtukansu da harkokinsu na tsafi da harkokinsu na batsa da sauransu. Don haka Annabi Ibrahim ya ce ai sai sun juya suna masu ba da baya sun tafi wajen bautar waɗannan abubuwan na bautarsu da kuma bukukuwansu da idodinsu. To shi ku ya yi alƙawalin sai ya shirya wani plan game da uwayen gijin nan nasu, domin ya nuna musu ba su cancanci abauta musu ba. Don haka Annabi Ibrahim ya jira har rana ta zo, ranar da za su fita wajen bauta. Aka kama hanya tare da shi, sai da aka yi nisa an kai bayan gari. Don haka sai Annabi Ibrahim ya ɗaga kai cikin sama, kamar yadda yake a cikin suratul Safat. Allah maɗaukakin sarki ya ba da labari yake fa nazara nazaratan fin nujum.
فنظر نظرة في النجوم.
Sai Annabi Ibrahim ya ɗaga kai ya yi dubi, cikakken dubi a cikin tauraro. Ya kalli wani tauraro, ya ɗaga kai, ya ɗaga, ya ƙura ido, ya yi dubi, matuƙar dubi, sai ya saukar da kai ne. Suna kallo me ke faruwa kuma. Dama kun san mabauta suna bautan taurarin ne ko? Don haka kamar ya gano wani abu ko ya samu wani labari daga taurarin ne. Don haka faƙala sai ya ce,
فقال إني سقيم.
Ya ce wallahi ba ni da lafiya. Ya ce jama'a fa gashi za mu je wajen wannan ibadar kuma gashi jikin ya kasa, ba ni da lafiya. Don haka dai ina ganin ni zan koma. Ko ka duba to a samu sauƙi, a samu sauƙi. Na kun ga ba Allah za su faɗi ba ko? Don haka fa tawallau anhu.
فتولوا عنه مدبرين.
Sai suka juya ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam suna masu ba da baya, suka ci gaba da tafiya.
Gari ya koma tsit, ba kowa. Don haka Annabi Ibrahim bai zarce ko ina ba sai ɗakin bautar gumaka. Tunda an je a wa taurari wasu bukukuwa, an baro ɗakin bautar gumaka ba kowa, ba mai tsaro, ba kowa. Don haka shi kuma zai je plan ɗin nan da ya ce, makidan nan da ya ce zai yi, to yanzu zai aikata ta.
فراغ إلى آلهتهم فقال ألا تأكلون.
Da haka sai Annabi Ibrahim ya karkata zuwa ga iyayen gidajensu, ya buɗe ɗakunan bautar, ya shiga nan ya fita nan, ya shiga nan ya fita nan, har ya kai inda iyayen gijin suke. Ga su an daza gumaka daban-daban, can gefen ga babbansu. Annabi Ibrahim ya dube su ya ce, ya ku waɗannan gumakan, ya ku waɗannan abubuwan da al'umma ta ke bauta ma. Ya dube su ya ce, ala ta'kulun, ba ku ci abinci ko kuna ji yunwa a kawo muku wani abu? Za su yi magana ne?
ما لكم لا تنطقون.
Ya ce, ina taya muku abinci don na ji tausanku, amma kun ƙyale ne. Malakum la tantiqun, ba mi ke faruwa ne gare ku yau na ji ba kwa magana? Ko in bar abincin nawa? Kun ga yana wasa da waɗannan gumakan ne ko? Yana izgilantar da sha'anin da ya shafe su ne, cewa ga ku ba ku magana, balle ma a kawo muku abinci ku ci, amma kuma ga shi mutane masu magana, masu cin abinci suna bauta muku. Don haka Annabi Ibrahim ya ce, to bari in yadda aiki na tun gabanin mutanen nan su dawo. Faraga alaihim.
فراغ عليهم ضربا باليمين.
Don haka Annabi Ibrahim ya karkata gare su, ya yi musu wani irin bugu, wata duka da hannun dama, kamar ya ɗauki wani icce ko wani gatari ko wata adda ko ya riƙa saransu da hannun dama. Ya nuna kenan Annabi Ibrahim badame ne ko? Da hannun dama yake yi. Kun san akwai bahago ko? Wanda yake aiki da hannun hagu, to shi badame ne, da dama yake aiki. Don haka da daman yasa duka ya sassara gumakan. To amma tun da ya ce plan na zai yi, ba sare su zai yi duka su dawo su yi kuka su sake gina wasu ba. Wata karantarwa zai yi musu ƙarƙashin wannan. Don haka da ya sare su, mu yayi?
فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون.
Don haka sai ya sanya su sun kasance guntu-guntu, ya yi guntu-guntu da waɗannan gumakan duka, ya daddace su, ya sassare su, face wanda yake babba gare su, Annabi Ibrahim, bai sare su ba, bai sare shi ba. Don me ya ƙyale shi? La'allahum ilaihi yarji'un, domin in sun zo sai su komo ga babban su tambaye shi wa ya sare ƙananan. Don shi na ya ƙyale su. Don haka da suka dawo, me ya faru?
قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين.
Don haka ƙalu, sai suka jiyo suna dubin juna, suna tambaya, man fa'ala haza bi alihatina, wa ya aikata wannan kara aiki ga iyayen gidanmu? Wa ya aikata wannan kara aiki ga iyayen gijinmu? Lalle ko wane ne ku, innahu lamina zalimin, lalle yana cikin azzalumai. Ai babu zalunci mafi girma kamar ka ɗauki abu ka sassa da uwayen giji, abin bauta waɗanda suke ba mu rahama, ka sassare muna abu. Sai su Bismillah.
قال قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم.
Don haka suna cikin ɗimuwa da tashin hankali, ƙila ma uwayen gijin nan nasu su halbo su daga sama, ko su kawo musu wata azaba ko wani bala'i cikin gari. Suna tambayar junansu, shin wai wane ne? Kowa ya yi shiru. Can sai ga wasu mutane suka ce, kai, sami ila fatan, mun ji wani saurayi, yazkuruhum, yana ambatonsu, yana ambatarsu, yana aibanta waɗannan iyayen gijin namu. Yuqalu lahu Ibrahim, kuma wannan saurayin ana kiran shi Ibrahim. Kaga sunan kura ya ɓace tun tana ƴar ƙarama ko?
Kaga Annabi Ibrahim tuni sun san hali ne kenan, bai bauta waɗannan gumakan ko bai da ra'ayi da su. Da haka wasu suka ce sun ji sadda yake ambato yana faɗin zai musu wani makirci, don haka ba mamaki makircin da ya alkawali shine ya aikata a haka.
قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون.
Ƙalu, sai suka ce to fa'atu bihi ala a'yunin nas, ga manyan gari an taru, ga sarki Nimrud, ga manya ko ina an haɗu, jiki na rawa. Suka ce to ku zo da shi ala a'yunin nasi, a kawo shi nan gaban jama'a, a kawo shi nan bainar jama'a, a yi ba ɓoye ba, la'allahum yashhadun, la'alla ko da mutane za su zama shaidu cewa ga wanda ya aikata wannan kara aikin ga iyayen gijinmu. Don haka a suratul Safa sai Allah ya ce fa aqbalu ilaihi.
فأقبلوا إليه يزفون.
Don haka sai suka fuskanto ga Annabi Ibrahim ya zifun, suna ta sauri. Ya ga mutane irin in wani babban al'amari ya faru ko za ka ga yadda mutane jiki ke rawa, haka aka fuskanto shi. Aka zo nan take aka riƙo Annabi Ibrahim, aka janyo shi, aka zo da shi gaban jama'a, aka tsayu da shi kamar wani tudi ne na assembly haka, domin garin babban gari ne, kewayayyen gari ne. Gate in garin babban gate ne, babu wani gate wanda muke da shi ni dai wanda na sani a ƙasar nan, ko na gidan shugaban ƙasa ne, wanda ya girman gate ɗin Babil ga size nashi. An yi tono an gano inda duka katangi ne suke da inda foundation ɗin shi yake da komi. Duk archaeologists sun zo su yi bincike sun gani. Gate ne wanda in ka daga kanka sama ka kalli ƙarshen gate ɗin ma sai hulanka ya faɗi. Sannan ba gate ɗaya ba ne, gate shidda ne. Wasu malamai suka ce gate takwas. Sannan an sa ginoni guda shidda an zagaye garin gaba ɗaya. Gina ta farko, gina ta biyu, gina ta uku, kuma kowace gina tsawon kafa 40. Don haka gari ne wanda yake babba mai ƙarfin sarauta. To suna da wurin assembly inda ake taruwa. Don haka an taru, ga mutane ƙasa, ga manya sama. An janyo Annabi Ibrahim, an kawo shi, an tsayar da shi. Yanzu tambayoyi za a yi mishi, ga kuma gumaka nan gefe an sassare su. Don haka aka ce faƙalu, suka ce me?
قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟
Suka ce a anta fa'alta haza bi alihatina ya Ibrahim? Yanzu Ibrahim, kai ne ka aikata wannan karan aiki ga iyayen gijinmu? Kun ga za a buɗe ido ko? Ana tsoratarwa gare shi. Sannan in ya duba can ga mutane an taru, kowa da kowa, mata da maza, kuma kowa yana cikin tashin hankali, an ɗimu. To da suka tambaye shi, me Annabi Ibrahim ya ce?
قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون.
Annabi Ibrahim ya ce haba, to ani na raina hankalinku, ai wannan abu ne mai sauƙi. Annabi Ibrahim ya ce bal fa'alahu kabiruhum, ni fa abin da nake gani babban nan nasu ne ya aikata musu haka, kila akwai wani laifi da suka yi mai tun da kuka ga haka. Don haka ya ku jama'a, ku girmama manyan ku, kun ga yadda ya ma nashi ko ƙananan, kuma idan kuka saba ma manyan ku za su iya muku haka. Ya ce to amma dai fas'aluhum in kanu yantiqun, ku tambaye su in sun zamo suna magana. Tunda dai sare suna yi ko, to ai ba su mutu ba da ransu. Yanzu ku tambaye su ku ce wane ne ya sare su, za su nuna muku ko wane ne. Amma ni ina ganin dai babban ne aikin shi ne, tun daga shi tsaye an sare su an ƙyale shi. Don haka yana yiwa yana cikin tsananin fushi.
فرجعوا إلى أنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون.
Don haka faraja'u ila anfusihim, sai suka komo zuwa ga kawunansu.
Wannan ya dubi wannan, wannan ya dubi wannan. Faƙalu innakum antum zalimun, suka ce kai, lalle fa kun zamo azzalumai, wallahi ba ku yi bauta inda ya kamata a yi ta ba. Yanzu kun ga abubuwan nan da kuka samu na ta bauta ma, ashe su ba su iya kare kansu in wata cuta ta zo musu. To ya za a yi mu in ta zo muna su kare mu? Suka fara zargin junansu, wasu wasu kamar za su gane gaskiya. To amma shaidan kun ga bai mutu ba, yana nan ko? Don haka ba zai ƙyale su ba, zai huɗu musu da wata shawara da wani ra'ayi wanda suke ganin za su iya amfani da shi su rushe gaskiya.
ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون.
Sun manukisu, sa'an nan sai aka kifar da su ala ru'usihim, akan kawunansu, kowannensu ya dona kai yayi ƙasa haka, irin alamar dai an tozarta kuma an ji kunya ko? Can sai wasu manya suka tayar da kai suka ce laqad alimta, ai kai Ibrahim tabbas ka sani cewa ha'ula ila ma ha'ula yantiqun ko, waɗannan gumakan ba su magana, kafi kowa sani. To don me zaka tambaye mu ka ce mu tambaye su tunda ka san ba su magana? Qala.
قال أفتعبدون ما ينفعكم شيئا ولا يضركم أف لكم ولما تعبدون من دون الله أفلا تعقلون.
Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya ce ba su magana, suka ce ai ka san ba su magana. Ya ce to afa ta'buduna min dunillahi, e kuna bauta ma wani abu kuma bayan Allah, ma la yanfa'ukum, wanda yake bai amfanar ku da wani abu, shine ma la yanfa'ukum shay'an ko wala yadurrukum, ko bai iya cutar da ku, tunda ba su iya magana, an sare su ba su iya hanawa, to ya za ku dawo kuna bauta musu? Yace uffin lakum, ya ce kai tare da ku, wali ma ta'buduna min dunillah, da ma abin nan da kuke bauta ma koma bayan Allah, afala ta'qilun, yanzu ku ba ku aji hankali ku gano wannan abin shirme ne, waɗannan gumakan bai kamata ku bauta musu ba. Wani sahabi daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya zauna suna fira ayyukan da suka aikata a lokacin jahiliya. Shi na ya ce, wane ka tuna lokacin jahiliya sadda ni wani gumki na dabino? Ya ce ni kama hanya cikin daji ina tafiya, ba abinci, guzuri ya ƙare, yunwa ta kama, ba yanda zane. Ya ce sai na ɗauko gumkin dabino, ga shi ya ɗauko gumki kamar ɗan jaririn mutum na dabino. Ya ce ya kalli gumkin nan ya haɗa miyau ko? Sai ce to abin da za a yi, bari a cire ƙafa sai in ci ƙafar, in na isa gari sai in sa wata. Ya cire ƙafa ɗaya. Aka ji gaba da tafiya, ba a kai ga gari ba kuma ga yunwa. Ya ce to bari in cire dai ƙafar ta biyu, ‘yan mun isa gari sai in sai wani dabino in gyara, sai a sake kuma mai da ƙafafun. Zuwa a jima ya cire hannu, zuwa gobe aka cire hannu ɗaya. Ana nan dai cikin daji ana tafiya, bai gushe ba dai yana ciccirewa yana canyewa har aka kai ga cire kai. Ya ida sai ya gumkin, sai suka yi ta dariya su sahabban na ayyukan da suka yi na wauta. Mutum yana bauta mu abin da bai iya kare kai ne. So haka al'amuransu suke. Ga gumkin nan na Amr bin al-Jamuh ko, wanda aka jefa cikin rijiya, aka yanka kare aka jefa shi cikin rijiya. Da aka ɗauko shi ya duba sai ya rikici, ya za hannu bisa kai yana kuka, ya ɗauko ya je ya wanke jinin da aka shafa ma gumkin, ya cire shi daga musan karen da aka haɗa shi da shi, ya wanke ya gyare, ya zo ya yi ruku'u ya yi sujuda, sannan ya gurfane yana roƙo Allah na wasu na suka ɗauke ka ba da sani na ba, suka kai ka suka yanka kare da motsai da mi suka haɗa suka ƙulla suka jefa cikin tsohuwar rijiya. Allah na kada ka kama ni da wannan laifin, kakka jefo mu da musiba cikin wannan daren. Ya Ubangiji na, ban sani ba, da na sani ban bari a yi maka haka.
Sai ‘ya'ya ne suka ce, to bai baka sani ba, baka bari ai mai haka ya baba, sabo baka ganewa. Kai ba kai faɗi haka, ashe shi bai iya kare kai ne, ashe kai ke kariya ta yi. Sannan in Ubangiji ne, ai ba sai ka faɗa mai cewa baka sani ba, shi ya san waɗanda suka mai haka. Daga nan dai suka ce, wallahi baba ka aji hankali ka lura, wannan dai ba abin bauta ba ne. Wanda daga ƙarshe ya musulunta ko? Shi ne sahabin nan da aka kashe shi bayan shekara 40 yana cikin kabari, aka tono kabari ne, ana buɗewa aka ga jini na ɓuɓɓuga, sabon jini, wanda an kashe shi wajen yaƙin Uhud bayan shekara 40, amma an buɗe kabarin lokacin khalifancin Muawiya ibn Abi Sufyan, an je gyaran makabartin ne. Aka ce to ai wannan kabarin da Amr dan Jamuh da Abdullahi dan Haram ne ciki. To amma ai shi Abdullahi bin Haram an ɗebe shi an maishe shi wani ƙauye, don haka mutum ɗaya ne ke ciki. Domin shi annabi cewa a haɗe su su biyu ko? A haɗe su su biyu abokai ne. To an haɗe su su biyu, sai bayan wucewar annabi ya juya, iyalan Abdullahi bin Haram suka duba suka ga ya ba musu wasici cewa a turbuɗe shi guri kaza. Sai suka tone suka ɗebe babansu suka kai shi wani guri, wani ƙauye suka turbuɗe. Amma bayan shekara 40 ana buɗe ƙabarin, sai aka ga kuma ga su su biyu, Allah ya sake ɗaukar wancan ya mayar da shi wannan gurin inda annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce a turbuɗe shi ko? Sannan gashi ya sa hannu ne da kunce shi haka ya riƙe, ana janyewa sai ga sabon jini ya buga. To kun ga yadda sha'anin bautar gumaka yake. To yanzu Annabi Ibrahim ya yaƙe su kan wannan bautar gumakan ko babu hujja. Manya sun duba sun duba sun ga babu hujja. Don haka me suka ce?
قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين.
Don haka sai suka ce hari kuhu kai, wannan shashashen yaro ne. Kana dubin manyan mutane ga mu gabanka kana faɗa mana waɗannan maganganun, kana cewa tir da mu da abin da muke bauta ma. Suka ce har kuhu kai, ku ƙona shi. Wansu alihatakum, ku taimaki iyayen gijin. Kai musulmi ga Allah kake neman taimako ko? To su suke taimakon iyayen gijinsu. In kuntum fa'ilina, in kun kasance masu aikatawa. Don haka sai aka hura wutaitai, aka gina rami, aka hura wuta, aka sa kiraren itace busassu, aka je dazuzzuka, dama akwai bayi isassu, aka tara kiraren itace manya-manya irin waɗannan na layya ko? Wanda duk ya layya a Sokoto ya ga yadda ake yi. To wutar sai da ta kai ga mutum bai iya kusanto ta saboda tsananin zafi. Wanda duk ya ce zai kusanto wannan wutar to ba mamaki zafi na iya buge shi ya faɗi. Sai aka kafa manjanik, wato abin nan majaujawa, wadda a lokutan da da ita suke amfani su jefa abu. In ana yaƙi da ita ake harba bom. Ko lokacin sahaba annabi sallallahu alaihi wasallam akwai lokacin da sahabbai suka koyi irin wannan yaƙi. In mun zo cikin tarihin khalifofi za mu kai ga wannan lokacin, za ku ji abin yadda abin ya faru. Don haka aka ɗaura Annabi Ibrahim ga majaujawa aka jefa ya faɗa cikin wutar. Ga su can suna hango Annabi Ibrahim ga shi an jefa shi cikin wuta. Allah Maɗaukakin sarki ya ce,
قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم.
Annabi Ibrahim ya faɗa wuta, mutane na dibin cewa to ai shi kenan daɗa. Wannan wutar ai ba ka faɗa ba ko ka yo kusa gare ta ka halaka. To amma kuma sai ga Annabi Ibrahim zaune cikin wuta, ɗibar wutar ma yake yana shafa ma jiki shi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce gabanin Annabi Ibrahim ya kai cikin ƙasa, ya kai cikin wuta, sai muka aiko da saƙo, ƙulna muka ce ya na rukuni bardan, ya ke wuta zamo sanyi, wa salaman da kuma aminci ala Ibrahim akan Annabi Ibrahim.
Sai aka ce sanyi, ba a tsaya nan ba ko? Domin ba kowane sanyi ne aminci ba, ba kowane sanyi rayuwa ke ima ba. Jikin ɗan adam yana da best temperature, wadda ita ce temperature ta protein, 37 degrees Celsius. Idan sanyi ya yi yawa, temperature ta yi falling below 37 degrees Celsius, ta kai wuraren 35, 34, 33, mutum zai mutu. Don haka ba kowane sanyi ne aminci ba ko? Sannan yadda wuta take da zafi, haka shi ma sanyi akwai mai tsananin zafi ko? Akwai mugun sanyi wanda duk abin da ya riska wannan abin zai mutu. Kun san abin da ake kira jaura? Duk da itace idan ta wuce za su bushe. Sannan yanzu in ka samu abin nan, me ake kira nai, nitrogen, liquid nitrogen, in ka ɗauka ganyen ice busasshe ka aza shi ga liquid nitrogen, saboda tsananin sanyi yanzu za ka ga ya bushe. In ma za ka iya daka shi, yanzu za ka dake shi ya koma gari saboda ya bushe. Yadda sanyi ke sandarar da abubuwa. Sannan yadda yake akwai ƙanƙara ta sanyi ko, to akwai kuma ƙanƙara ta zafi. Wasu ku su santa ba. Ƙanƙara ta zafi, za ka ga ƙanƙara ga ta, amma kuma idan ka ɗauka zafi, kuma ba firiji aka sa ta ba, ga wuta aka ɗora, zafi gare ta. Akwai chemicals inda ake haɗawa a yi irin wannan ƙanƙarar mai zafi. Da ina da su, amma yanzu yana da wahala in ba su yi expiring ba. Za ka haɗa su, ka zo ka ɗauko ka ga ƙanƙara, in mai kwaɗayi kake ma za ka haza sanyi ne, sai ka taɓa sannan ka ji wuta. Don haka akwai ƙanƙarar sanyi kuma akwai ƙanƙarar zafi. To shi Annabi Ibrahim sai wuta ta kasance sanyi gare shi da aminci kuma. Allah ya ce ta zamo sanyi da aminci ga Annabi Ibrahim. Don ita ma wuta baiwa ce daga cikin bayan Allah, tana aiki ne da umarnin Allah. In Allah ya ce ƙona, sai ta ƙona. In ya ce kada ki ƙona ko, ba za ta iya ƙonawa ba. In Allah ya ce kada ta ƙona, ba za ta iya ƙonawa ba. Wannan takardar ga ta nan, akwai abin da zan ɗauko maka ka sa ta ciki, sai ka samu wuta, ka banka wuta, ka jefa cikin wuta, wuta ta kama ci, ba ta ƙone ba. Wata rana na yi haka da ₦10 ko ni ɗauki ₦10 ni shafa mata wannan abin, ko bai da wuya, ni ɗauke ta nisa ta ga wuta, wuta na ta ci, ina riƙe da naira ta 10 haka, ba ta ƙonewa, ba ta ƙonewa. Ashe wutar ma sai Allah ya ce ki ƙona wuta sannan wuta za ta ƙona ko? Kuma wannan ya faru lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya iske ana ma Ammaru azaba da wuta, an kunna mai wuta ga kai ko? Ya ce, ya na rukuni bardan wa salaman ala Ammarin kama kunti ala Ibrahim. Wuta zamo sanyi da aminci ga Ammar kamar yadda ki zamo ga Annabi Ibrahim. To sai gashi wutar ta zamo sanyi da aminci ga Ammar, bata koma kona shi ba. Sannan ta faru kuma ga Abu Muslim Alhaulani, wanda aka yi ma'azaba da wuta, Aswadul Anasi, ɗaya daga cikin annabawan nan na ƙarya wanda ya fito bayan wucewar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kunna wuta. Aka ce ma Abu Muslim, a tashhadu an la ilaha illallah? Ya ce na'am. A tashhadu anna Muhammadar Rasulullah? Ya ce na'am. Ya ce to a tashhadu anni Rasulullah? Ya ce ma sami'tu. Ya ce ni ban ji ba. Ya ce to a tashhadu an la ilaha illallah? Ya ce na'am. A tashhadu anna Muhammadar Rasulullah? Ya ce na'am. Ya ce to a tashhadu anni Rasulullah? Ya ce ai ni ban ji ba yanzu. Ya ce to abin reni ne. Aka maimaita su uku. Ya ce to duba ka ga wuta can, in baka yi imani da ni manzon Allah ba ne, to zan jefa ka ciki. Abu Muslim ya ga idan ya furta cewa ya yi imani aka jefa shi, aka sake shi, to da daman mutane mabiya gare shi za su bi Aswadul Anasi su bar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da haka sai ce shi bai yi imani da Aswadu ba, kuma bai maji lokacin da duk aka ce a bauta ma Aswadu shi bai ji. Don haka wannan kafirin Aswadul Anasi ya ce a jefa shi cikin wuta. Aka jefa shi cikin wuta, yana fadawa sai ga Abu Muslim Yana ɗibar garwashin wuta yana shafa ma jikin shi, wuta bata ƙona shi ba. Yana cikin sharh usuli itiqadi ahli sunnati wal jama'a na Imam Lalaka'i, ya zo da ambaton wannan, wanda daga ƙarshe aka kashe wutar, aka ce ya fita ya wuce. Ya wuce, bai zarce ko ina ba sai garin Madina. Yana zuwa garin Madina ya tarar da Umar Alfaruk cikin masallaci, ya kabbarta sallah. Umar ya ce, wannan kamar mutumin nan wanda aka ce an jefa cikin wuta, irin misalin da aka yi na siffofin shi kamar shi. Yana sallama sallah, Umar ya sallama da shi, ya ce, wai ba kai ne ba? Ya ce a ba. Ya ce, wallahi kai ne. Ya ce, to ina godiya ga Ubangiji Allah da bai kashe ni ba har sai da ya gwada mini cikin al'ummar annabi wanda an ka aikata mu abin da an ka aikata mu Annabi Ibrahim. To an jefa Annabi Ibrahim a cikin wannan wutar, gashi yana ta shafa ma jiki, ga ko mutane suna ta kallo, imani za su yi ko ba za su yi imani ba? To amma kuma bai sa suka yi imani ba. Don haka ma Annabi Ibrahim a cikin wutar ma addu'o'i yake yi, yana kiran Allah, yana addu'o'i, yana koka ma Allah cewa a cikin ƙasa fa shi kaɗai ke bauta ma Allah. Yana a cikin Jami'ul Bayan, tafsirin Imamu Tabari, Imamul Mufassirin, a ainihin juz'i na 7, shafi na 42, hadisi daga Asim bin Abin Najud, daga Abi Salih As-Samman, daga Abi Huraira, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, lamma ulqiya Ibrahimu fin nari, lokacin da aka jefa Annabi Ibrahim a cikin wuta, yana cikin wutar, ƙala, sai Annabi Ibrahim ya ce, Allahumma innaka fis sama'i wahidun, ya Allah kai ne wahidun a cikin sama, ba ka da abokin tarayya. Ya ce, to wa ana fil ardi wahidun a abuduka, kuma ya Allah ka sani ni a cikin ƙasa ni kaɗai ne nake bauta maka. Lokacin ma Annabi Lutu ma bai koyi imani da shi ba, farko farko ne, don sai daga baya ne Annabi Nuhu, Annabi Lutu zai yi imani da shi ko? Kamar yadda Allah ke ba da labari.
فآمن له لوط وقال إني ذاهب إلى ربي.
To kaga sai daga baya Annabi Lutu ya yi imanin ko? Wanda bayan ya zauna cikin wutar har an fitar da shi, wanda hadisi ya tabbata lokacin da yake cikin wuta duk halittun Allah ba su cikin jin daɗi, itace da duwar wasu da ƙasa da duk wani abu da kake gane gulbi, kowannen su hura iska yake yi domin ya hura wutar, illal wazaga, in banda wannan tsaka. Mun san tsaka ko? Ge ka kusa hakirantar da turanci ko? Tsaka ita kadai ce ta kasance tana hura wuta, tana hura iska ga bakinta na ta hura wutar, amma kowace halitta ƙoƙarin take ta kashe wutar, ita kadai take ta hurawa, take ta hurawa domin wutar ta kona Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Don haka Annabi ya ce duk inda kuka ga tsaka ku kashe ta. Muna da hadisi a Sahihul Bukhari daga Ummu Sharik, hadisi na 3359, Sahihu Muslim hadisi na 3237, Sunan al-Mujtaba na Imamun Nasa'i hadisi na 2885, Ibn Majah a ainihin sunan hadisi na 3228, Imamu Ahmad a Al-Musnad hadisi na 27434. Sannan Imamu Ahmad ya zo da shi daga Ummul Mu'minin Aisha a cikin Al-Musnad hadisi na 25701 da hadisi na 25885 daga Ummul Mu'minin Aisha.
Allahu Akbar.
Ita ma musamman sanda gare ta kamar wani mashi cikin ɗaki na kashin tsaka. Da ta ga tsaka sai ta riko wannan sandan mai tsinin kai, sai ta matso kusa gare ta, sai ta dage ta. Ta ce ai Annabi ya ba mu wannan labari. Wannan hadisi yana cikin hadisan da suke karyatawa. Ya aka yi tsaka ta yi? Muka ce Allah shine mafi sani. Wannan yana daga cikin ilimi na gaibi.
Ƙwari da dabbobin da kake gani kamar ba su san komai ba, akwai waɗanda sun fi ka ilimi ko? Ya aka yi sauro ya san da in zai cije ka sai ya auna tun da nesa, ya auna ya fitar da vein, sa'annan ya je ya soka abin nan nashi ga vein, ya zo ya tsotsa jini, wanda likita komai ilimi ne sai ya ɗarma wannan, ya ɗarma wancan, ana ta biɗar jijiya ko? Wani sai a huda shi sau 10 ko sau 10 ba a ga jijiya ba, amma shi har ya sani. In ya zo, in mace mai ciki ce, sauro tun da nesa ya gano cewa ciki gare ta, ya calculation ya gano. In ba ta da ciki, tun da nesa ya gano. Akwai dabbobi ga su na irin su agricultural ant, wanda malaman architecture na wannan zamanin sai sun je irin gine-ginen da waɗannan tururuwa ɗin suka yi, sa'annan su je su kwaikwayo wata kimiyya. Akwai kimiyya da dama cikin dabbobi, akwai ulum da dama da ke ga dabbobi waɗanda ɗan adam bai da su. Akwai karatu da dabbobi Allah ya sanar da su waɗanda ɗan adam da nan zuwa ma shekara 1000 bai isa ya san waɗannan abubuwan ba. Don haka da annabi ya ba da labari, shi yasa ya zan ƙarya ko? Amma ga turawa sun faɗi akwai tsuntsu wanda ke tashi da ƙasa kaza ya je ƙasa, ya sa hanya cikin sama zai ratsawa, babu rada, babu duk wani abu da ka sani na airport wanda ake waya, wanda ake gane hanya, babu GPRS, babu komai. Tsuntsu shi ke da abi ne cikin kai, ya tashi da Najeriya ya tafi, bai ɓace hanya, ya isa har US ya sake dawowa. Ya san hanyar da yake bi cikin sama, wanda kai da adam a ƙasan ma in ka bi hanya ka daɗe baka bi ba sai ka ɓata ko? To sanar da wannan tsuntsun wannan hanyar, to shi ya sanar da tsaka yadda za ta kama hura ma Annabi Ibrahim wuta domin wuta ta ƙuna shi. Ina fatar an fahimci wannan. To gashi lokaci ya yi, da na so mu kai har inda za a hito da shi wuta, sannan a je a yi muƙabala da shi. In an yi muƙabala zai ɗaga ya gudu ya bar gari, domin an yi makircin za a kashe shi. In ya gudu ya bar gari, wannan hijirar da ya yi ita ce asalin duk abin da ake mafaɗa a Falasɗin da Isra'ila a yau. In mun zo za mu ji insha Allah. Asalin abin dunnan ya fara, dunnan ya fara faɗan Isra'ila da kuma Falasɗin. Amma wani sati insha Allah ta'ala in mun dawo za mu ji. Da fatar Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.